'Yan crypto, to kun jawo kanku. Wannan raddi ne zuwa gare ku. Gashi na kun jawo kanku. Hasada babu kyau. Ni ban ga abin hasada a nan ba. Kuna wa yaran Arewa hasada. Idan ka daɗe kana yin crypto, shekara nawa kana yi, oho, yara sun taso suna yin Pi Network, kuma sai ku nuna baƙin ciki, ku dinga cewa yara kasi, kuna nuna hasada a fili, a fili, a bayyane. Me haka? Me ke damun ku ne? Allah Subhanahu Wata'ala ba abin da ya shafe shi da wai ka daɗe kana yin abu. Sai ka haifi yaro, kai baka kuɗi ba, yaron da ka haifa ya kuɗi, ko jikan ka ma ya kuɗi. So zaka je ka cewa Allah dan mene? To in kun daɗe kuna wannan harkan, Pi Network ya shigo, idan za ku yi, ku yi, ba wai ku dinga fitowa kuna kushe abin ba, kuna hana yara suna yi ba. Wallahi wannan hasada ne. Ya kamata ku yi haƙuri, ku aji wannan baƙin cikin a gefe. Haba da Allah. So ga na kun jawo kanku. Bari ku ji abin da Big Time ya faɗa. Dan Allah da Annabi ku ji wannan bidiyon har ƙarshe. Idan ku kuma, duk wanda ya san cewa yana Pi Network, idan ka ga bidiyon nan, kai share ɗin shi. Domin mene? Yan baƙin ciki, yan crypto da suke baƙin ciki, to sai dai su mutu. Kuma komai baƙin cikin ɗan tsako ba zai taɓa cin ɗan shawo ba. Kai, sai na yi baiti guda ɗaya. Hasada game rabo taki ne, Cizo Zazzau a yau na yi dace, dawa dawa suke nema na, ga mu mun fito gasa na Pi Network. Jama'a, da Allah ku ji bidiyon nan. Yan baƙin ciki sai dai su mutu, wallahi wallahi sai dai ku mutu.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, mutanen Najeriya ga baki ɗaya. 'Yan arewa, don ba zan kira Najeriya ga baki ɗaya ba, 'yan arewa. Majority out of 100% 'yan arewa. Kuna ji na lura kuna da baƙin ciki da hassada. 'Yan crypto, kuna da baƙin ciki da hassada. Me yake damun mu ne? Kuna ta maganan Pi Network, Pi Network, Pi Network. Kowa sai ya nuna wai shi masanin kwamfuta ko shi masanin crypto ko shi masanin me, kowa ya fita ya yi social media. Ba abin da kuka sani. Duk wani ɗan crypton arewa bai kai 'yan kudu sani ba, amma ƙarya ne ka samu ɗan kudu ya fita social media yana ɓata maganan project na Pi Network. In akwai bidiyon shi ɗaya ɗan kudu da yake ɓatawa, ka fito ka nuna min wannan bidiyon. Sai ku 'yan arewa hassada da baƙin ciki yamu yamu. Cizo One Germany yana bidiyo yana faɗakarwa akan cewa a je a yi mining na Pi, a je a yi mining na Pi. Ku kuma kuna fitowa kuna ce Pi Network is a scam. Me meaning ɗin scam? Amma kuma fa kuna yi, kuna buɗe baki. Duk wanda zai fito ɗan crypto yayi magana akan Pi Network, akwai inda aka indicating aka ce wannan project ɗin ba zai succeed ba. Eh, ba lallai bane ya succeed, zai iya succeeding, zai iya kin succeed. Duk wani ɗan crypto ya riƙe wannan point ɗin. Shikenan sai ana maganan ai cewan ɗan crypto ba zai yiwu ba, maganan Pi Network ba zai yiwu ba. Pi kawai sun yi ne saboda su riƙa samun kuɗi da ku, su riƙa shan data da ku. Malam, let me ask you, naga kaman ka ce ka san kwamfuta, ka ce kai masanin kwamfuta, kai mai gyaran kwamfuta ne. Ka nuna mana abin da ka ce aka yi mining ɗin Pi Network, eh, lokacin jahiliya, farkon project na Bitcoin. Ka ce mana ga, eh, mun sani, mun san yadda aka yi mining na BTC, mun sani. And then ya lokacin ka gane babu technology fiye da yanzu. Komai akwai modern zamani na rayuwa. In da an yi mining a computer, yanzu an yi a waya, ba abin mamaki ba ne. Ka fahimta ko? So maganan zan yi maganan mutane biyu ne da suka, akwai wanda suka taɓa Cizowan Germany saboda yana taimakon 'yan arewa, yana ce a yi a yi. Wasu suna ce kawai ana yi dai a sha data. Malam, barin tambaye ka. Ka san cewa Facebook page naka ya fi shan data? Ka login page na Facebook naka, Facebook page, Facebook kawai da yake kan wayanka, datan da yake consuming maka ya fi na Pi Network. Me datan da Facebook yake sha maka? Idan ka installing Facebook kaɗai a running system ɗinka, ka je ka duba under storage naka, under RAM naka. RAM shi yake amfani da duk wani abu na cikin waya. To ka je ka duba under RAM naka na kwamfuta na wayanka, za ka samu Facebook naka yana tare yana amfani da 79 MB ne, megabyte. Running ɗin shi yana yi a cikin wayanka, yana running ɗin user ɗinka, yana sha maka 28% ne, 28% yake running a cikin RAM naka, yanda kome in za ka yi na data haka zai tafi da wannan 28%. Ka je ka duba Pi Network. Pi Network is 0%. 0% yake sha a data, yake running a system ɗinka. 0%. Well, Pi Network da kake magana ga baki ɗaya bai shan data. Maganan ads da kuke cewa, wannan ADX ɗin wanda ake sa maka kaman talle a cikin kowane application, ko in ka shiga cikin Twitter ko me, a sa maka wannan ɗan tallan da yake sha maka data. Kuna tunanin wai shine suke yin kuɗi da ku, to ƙarya ne. Babu application na mining da ake switching a kashe in ma baka so ka yi kalli wannan tallan sai Pi Network. Idan baka san inda ake yi ba, ka je cikin setting. In ka je setting, ka je profile. In ka je profile, ka duba akwai gurin da zaka offing nashi wanda in baka buƙatan talle. Data naka gaba ɗaya, gabaki ɗaya, abin da yake consuming ɗin Pi a ciki is 94 MB. 94 MB. Running ɗin shi gabaki ɗaya is 477 kilobyte yanda yake amfani a wayanka. And then abin da yake running nashi a cikin kan wayanka, running ɗin da yake maka is 0%. Ba abin da yake taɓa ma, whether batir, whether 0%. Ka je yanzu, kana da Pi Network, kana da waya, ka shiga setting, ka je ka duba, masanin kwamfuta. To bari in gaya ma, naga kuna maganan crypto, crypto fa mun san crypto. Majority wanda suke mining Pi Network sun san meye crypto. Sarkin mai, tunda kai baka san meye blockchain na crypto ba. Kuna maganan cewan wai a Bitcoin market cap nashi biliyan kaza kaza, ya za a yi yana naira dala a yanzu haka a kuɗin duniya crypto yana naira miliyan 19? Ya za a yi kuma a ce farashin shi ya fi ƙarfin kuɗin Pi Network? To malam, ina so ka gaya min, a Najeriya kaf Najeriya mutane nawa ne suke da Bitcoin ƙwaya ɗaya kacal ko guda? Malam, ina so ka gaya min, a Najeriya kaf Najeriya mutane nawa ne suke da Bitcoin ƙwaya ɗaya kacal ko guda 10,000 ko 5,000? A Najeriya mutane nawa ne suke da shi? Lokacin ina so ka gane da mutane suka san meye crypto, majority 'yan arewa ba a san meye cryptocurrency ba, ba a san meye Bitcoin ba, ba a san ya yanzu, amma masu yin crypto suke sayan coin su sayar, ba su san ya za su shiga Binance ko wani exchanger su yi P2P su sai coin su sayar ba. Kuma suna crypto, wasu sai dai a saya musu a sayar musu don ba su san ya ake yi ba a BTC. To lokacin da aka ƙirƙiro Bitcoin, ba kowa ya san Bitcoin ba. Sabila da lokacin da aka yi mining ɗin shi, ba kowa ya san meye kwamfuta ba ma, ballantana ya san meye mining ɗin shi ba, ballantana har yayi ya sani. Project na Pi Network akwai bambanci. Cryptocurrency, in aka ce cryptocurrency, suna da bambanci tsakanin yanda aka ƙirƙiro maganan Pi da Bitcoin da duk wani coin. Suna da bambanci, in baka sani ba, suna da bambanci. Na farko, Bitcoin an yi shi ne for a sayar da shi, ka saya ka sayar. Ba a ce ka bayar a baka commodity ba. Pi ba su ce maka haka ba. Kuma lokacin da aka yi Bitcoin, duk duniya da ka gani, duk duniya mutane ba su da yawa da suka yi mining ɗin shi. Sanadin da yanzu kaga ake yin Satoshi ko ake so a replacing, ake so a yi haɗa hannu saboda kasuwan crypto ta tashi, saboda tana so ta wargaje. To amma Pi Network, malam, ka nutsu ka gane, ka ji ni da kyau, Pi Network ba haka project ɗin Pi yake ba. Project ɗin Pi an ƙirƙiro ne yanda duk duniya kowa zai amfani da shi, da yaro da babba, yanda kowa zai mallaka. Amfanin mining ɗin da aka yi kenan. Kuma ka je ka bincika lokacin da aka yi mining, har gobe a duniya, a America suna complaining akan cewa wutan da Pi ne, wutan da Bitcoin yake ja musu, tsotse musu wuta, saboda yana amfani da wuta ne, wuta yake sha sosai maganan Bitcoin. So yanzu kuma Pi Network, a maimakon a mata wannan ita ma da za ta yi amfani da wuta, sai aka sa kowa ya yi mining a waya saboda a samu iya adadin abin da ake nema a duniya a cikin coin a tara su. Ba wai fa an ce maka Pi tana dala 1,000 a 3,414,150 consensus price. Ana so ya zama wannan abin accepted a duniya. Haka ake so. Kuɗinka na America, ina so ka gane da bambanci da kai ɗan arewa Najeriya. Kuɗin Pi Network da ake ce dala 314,000 nan, in ka convert to American money, naira 314,000 ne kacal. Kai ne kake in ka converting kuɗin zai kama naira miliyan 131. Kuɗinku akwai bambanci. Kuma in wannan kuɗin coins ɗin Pi Network ɗin ba fa kuɗi ne za ka sayar da coins ɗin a kasuwa ka yi P2P a Binance ko a wani exchange a baka kuɗi ba, a'a malam, ka fahimta. An masa matsayin kuɗi ne ga baki ɗaya. Kai ka bayar a baka abu, kai ma ka bayar a baka abu, kai ma ka bayar a baka abu. Su ba su da asara, kai baka da asara. Damuwan ana so duniyan dai ya zama ana juya ta a bada wannan abun, ya zama ana exchanging da wannan coins ɗin. Amma kai da kake cewa, na dawo gare kana ce wai wani mai social account yana da followers da yawa, dan yana da followers da yawa yana ta turawa a yi mining, a yi mining. Kana hassada da Cizo One Germany ne dan ya fi ka followers? Kuma kana hassada ne domin cewan Cizo One Germany yana sa 'yan arewa? Da Cizo One Germany ya san da maganan Pi Network tun da shekara 3 da aka fara mining na Pi Network, shekara 2 da wani abu zuwa 3, da Cizo Zamani da ya tsere maka, kuma da tun lokacin ya faɗa a duniya. To shi ma bai amince ba ne, bai yadda ba lokacin. Yanzu ne da ya ga dahir, ya ga wanda suka fika arziki, suka fika ilimi, Turawa suka fika bin project, suka fika bincike, suke kwana a littafi a yanan gizo suke binciken project, suka gane, ya gane ga gaskiyar, ya fara ankarar da 'yan arewa. Amma kai kana ma 'yan arewa baƙin ciki, kana ce kasi da hassada. Menene dalilinka? Me ya ribanka in kana su? Ka gaya min. Na duk wani mai Android phone a Najeriya yana buɗe Facebook kuma yana WhatsApp. Za ka gaya min kawai 24 hours da zai taɓa ya yi mining, ya taɓa so ɗaya, ya yi asara kenan? Facebook a rana so nawa yake buɗewa? WhatsApp so nawa yake buɗewa? Kawai ka buɗe Pi Network ka taɓa, sai 24 hours ka kashe datan ka, me ya rage ka? Kuma kuna ce wai da ɗan arewa yana ta sa ran shi za a bashi naira miliyan 131. Ba haka ake nufi ba, babu wanda ya sa maka rai. Yau Pi Network ko dala 10 aka barta, malam, mu koma P2P a Binance, ko dala 10 aka barta, dala 10 kacal a bar Pi Network, naira 6,000 ne. Ka buga min 6,000 in kana da ƙwaya 2,000, ka yi asara ne? Zai ciyar da kai na shekara ko fiye da shekara. Gwamnatin ƙasanka me take maka da take baka irin wa'annan kuɗaɗen da kake hana 'yan arewa su yi mining na Pi Network, da kake kashe musu jiki? Ka gaya min abin da kai ɗan Bitcoin, ɗan crypto, nawa kake samu a crypto? Malam, mun san crypto. Na ji wai har kana maganan cewa wai Solana kwanaki an yi asara, mutum 100 cikin 80 ne, mutum 10 ne suke iya samun riba. In aka sake coins, waɗanda suka siya da farko su za su ci riba, daga baya sai su faɗi. Ka ji wawa wanda bai ma san meye crypto ba. Eh, ka ji wawa ɗan ƙauye. Wai yana kwatance wai da Solana, wai Solana wai ya faɗi kwanaki. To ba Solana ba ne. Luna coin ne tun daga dala 119 ya faɗi warwas, bai kai 0.01 ba. Yanzu ina da Luna coins ya fi guda 20,000. Nawa kai ka guda nawa kai kake da shi? Ka yi screenshot na Binance naka, na Lunanka. Zan yi screenshot na Binance ina in tura, ka tura, mu ga wa yake da wayannan coins ɗin. Ina da su sun fi 20,000. Kai baka san ma meye crypto ba. Malam, akwai abin da ake ce shitcoin, wanda 'yan Najeriya ma suna iya ƙirƙiran coins. Eh, in baka sani ba, to irin wannan coins ɗin shi ake asara. Ka je market cap, before ka sai coins, ka je ka research coins ɗin tukunna. Yanzu an yi mining na C98 ko ba a yi ba? An yi mining ɗin shi. Yanzu haka yana kasuwa, yana Binance, yana kowane kasuwa. Kuma an yi presale lokacin da aka yi mining shekara 3 da ya wuce. Har yanzu ba a ba ku daman ku withdraw ba, ba a ba mu dama ba. Malam, ina yi.
T98 har yanzu ba a bada daman a cire a sayar ba, amma kuma tana kasuwa. Ko baka gane ba ne? Me matsalan mu mu 'yan Najeriya da hasada da baƙin ciki? Eh, malam, kuma duk wani ɗan crypto yanzu in zai shigo social media ya maka magana, sai ya ce ai ni ma fa ina mining, ba bana mining ba, amma gaskiya kar ku yi dage sosai sabila da dan ga maganan da suka yi, sun ce wannan project ɗin zai iya succeed, wannan ba zai. Kuna so su muku ƙarya ne? Sun san iya adadin mutanen abin da suke so su samu a lokacin da suka fara wannan white paper da suka fara rubuta shi. Sun san iya adadin abin da suke so. Malam, kowane business, sana'a, da farko ba adadin mutanen abin da suke so su samu a lokacin da suka fara wannan white paper da suka fara rubuta shi. Sun san iya adadin abin da suke so. Malam, kowane business, sana'a, da farko ba za ka yi tunanin za ka kai labari ba sai ka fara, in ka ga yanayin karɓuwan shi, kafin nan ka ci gaba da yi. To duk wani ɗan crypto da ya san shi ɗan crypto ne, dan Allah ya sa mana zama kamar yadda kai ka ce za ka sa mana zama, ka sa mana zama ni da kai, kai masanin kwamfuta. Dan Allah ka same mu. Ni maɗan mining na Pi ne. Eh, ina Pi Network kuma ina sa mutane su yi Pi Network. Ina da Pi. Yanzu wallahi ba zan gaya ma adadin Pi ɗina ba, wallahi billahi lazi. Ba zan ce ma ga adadin su ba, saboda ina mining na Pi sama da shekaru 2, kuma na yarda da Pi, kuma na ci kuɗin Pi. Jiya jiya a Plateau State, jiya jiya, jiya jiya na karɓi turaruka da agoguna, na ba da Pi an bani. A nan Plateau, a nan Jos, na ba da Pi an bani. Ko baka gane ba? Na ba da Pi a Kano an bani abu. Malam, me matsalanka? Ko yau kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba. Nawa muka zuba a cikin crypto? Nawa muka sai coins muka ajiye? Malam, yanzu Binance kwanan su 4 kenan ko 5. A Hotbit kwanan su 4 kenan ko 5 sun tafi maintenance. Sabila da matsalan da aka samu, akwai wani wanda manajan su da yake so ya barna. Baka san nawa muke ajiyewa a ciki muke trading ba. Sarkin ɗan na iya da zaka zo kana ƙaryata Pi. To duk ɗan arewan da ya yi sake bai yi mining Pi ba, daga baya sai ya yi kuka. Zan yi bidiyo na gaba, zan fayyace muku menene Pi a nutse. Wannan raina a ɓace ne yasa na zo akan waɗanda suke magana, 'yan baƙin ciki da 'yan hasada. Ku jira ni a bidiyon mu na gaba. Allah ya ba mu sa'a.